أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraron mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ya yi mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci shine sirrin dafa'i mai ƙarfin gaske. Idan ya zamanto kana neman dafa'i a wajen Allah, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da wannan sirrin. Insha Allahu makiya ba su samu nasara a gare ka ba da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai kuma yana da ƙarfi sosai idan in dai ana maganan dafa'i ne. Na'am. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirrin mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Na farko dai ana samun fure tumfafiya. Zaka samu fure tumfafiya sai a dake shi, idan aka shanya sai a dake. Kuma kana samo shi zaka iya fara dakewa, idan ya dan daku sannan sai ka shanya shi, idan ya dan bushe sannan sai ka kara dake shi, sai ka tankaɗe garin ake buƙata. Idan ka samu garin sai ka ringa rubuta wannan aya kullum kafa 9. Wannan ayan kullum zaka dinga rubuta shi kafa 9, amma wake-wake, wato Bismillahir Rahmanir Rahim, kuli inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wannan ayan shine ake rubuta kafa 9. Zaka rubuta kafa 3 da wasali da dogo. Zaka rubuta kafa 3 dogo kuma da harfa kawai, ba sa wasali. Kuma zaka rubuta kafa 3 babu dogo babu wasali, harfa kawai zaka rubuta. Haka zaka ringa rubutawa, haka zaka ringa rubutawa kafa 9 kullum. Wake wake uku uku, kafa uku uku, wake wake. Idan ka gama rubutun sai ka samu ruwan sama, sai ka samu ruwan sama sai ka wanke shi. Idan ka wanke shi sai ka, kuma in baka samu ruwan sama ba, ka samu ruwan Zamzam, ko ruwan sama ko ruwan Zamzam, da shi ne zaka wanke. Idan ka wanke shi sai ka diba wannan garin tumfafiyan da ka dake, fure tumfafiyan da ka dake, sai ka dan zuba shi a ciki sai ka sha. Haka zaka ringa yi, haka zaka ringa yi kullum insha Allahu. Afwa, kwana 7. Haka zaka ringa yi wannan rubutun har kwana 7. Insha Allahu zaka samu dafa'i. Dukkan wani makiya idan suka sa ka a gaba ba su same ka ba. Sai dai duk abun nan, duk makirinsu ya dinga koma gare su. Kuma in dai wasu ne suke tsayawa ko a gurin aikinka suna so su ga bayanka, wallahi kai sai dai ka ga bayansu, ba dai kai ba, ba su ga bayanka ba har abada da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓe mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section da neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farkon shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haq wal haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.